من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum dai kuna tare da Murtala Kawo, shugaban cibiyar Darushifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna, lambar waya 003762458. A wannan lamban dai, kar a manta, ita ne za a tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan mutane da yawa sukan yi ƙoƙari su dinga yi mana comment, suna tambayan mu ko kuma su yi mana wani tambaya ta comment. Amfanin lamban wayan da muke rubuta muku kenan, za ku iya yi mana ta WhatsApp saboda za mu saurin gani a kan comment ɗin nan. Haka nan kuma in kuna tambayan kuɗin magani ne, ya kamata ku kira mu a waya ko kuma ku yi mana saƙo ta WhatsApp. Insha Allah idan kuka yi mana hakan, za mu yi saurin gani mu ba ku ansa. So kamar kullum dai, an ce ba a rasa nono a riga, duk da dai cewa yau wannan taska tamu ta kawo muku ne bayanin ma akan ita nonon ma gaba ɗaya kai. Sai a nono kuma, tabbas nono, nonon saniya, a duk da cewa zan iya ɗan taɓo nonon akuya, amma dai yau abin da nake so zan ɗan yi bayani ne akan nonon saniya. Amma da Allah kar a manta, masu bibiyan mu a wannan channel ɗin namu, ko in ce a wannan shafin namu, a dinga shiga YouTube channel namu mai suna Taskar Murtala Kawo. Akwai bidiyoyi da yawa da muka zuba, za ku amfana matuƙa. A shiga a subscribe. Bayan ka subscribe, ka danna alaman nan ta ƙararrawa. Duk sanda muka saka wani bidiyo a wajen zaka gani. Akwai bidiyoyin malamai da yawa masu wanda suka ba da gudunmawa akan maganan magunguna na musulunci da na gargajiya. Yana da kyau a dinga bibiya, ana bibiyan wannan shafin, ana amfana sosai. Don shi in ka shiga kawai zaka ga bidiyoyin ne, sai wanda ka zaɓa ma a wajen zaka gansu da yawa da yawa. So muna ba da shawara a kasance a wannan channel ɗin namu na YouTube. So alhamdulillah, kamar yadda na faɗi, yau zan yi bayani ne akan nono, nonon saniya. Tabbas nonon saniya da ka gani yana da matuƙar amfani, ba wai ana shan shi don daɗi ba ne ko don a sha fura kawai. Na farko abin da zan baka, wani abu da nake so ka duba ka gani shine ka kalla Bafulatanin mutum. Ni ma fa Bafulatani ne, yawa, ni ma Fulani ne. Ka ku gani ɗan baki haka, ku gani na ɗan yi jiki, a no, zaman bariki ne, Bafulatani ne cikakke. Eh, yawa. So abin da nake so ku duba shine ku koma ku gani, shin na farko Bafulatanin mutum ko Bafulatanar mutum, duk tsufanta, kun taɓa jin suna muku kukan ciwon gaɓoɓi, ciwon joint joint, ko ciwon ƙashi, ko kwankwason ƙashi, ko sauransu? Idan kuka duba za ku ga cewa Bafulatanin mutum duk tsufan shi ba za ku je yana muku wannan kukan ba. So me yasa? Sirrin yana cikin nonon saniya. Nonon saniya abu ne mai albarka, abu ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa a wasu waraka a cikinsu. Shi yasa da yawa mukan gaya muku cewa idan aka koma a cikin abincinmu na asali, za ka sama dukka waɗannan irin tarin abincikan abubuwa ne da suke tare da waraka. Sai dai da yawa an guje su, ana cin kayan marmari ne, ana cin kayan, kun san na gaya muku Bafulatani ne, ba jin Hausa nake ba, kwalmashe ne ko ake cewa ko menene, kayan dai dan tantaɗe haka. So irin waɗannan kayayyakin yanzu su aka fi mai da hankali a kai. Wani ma yanzu sai ka same shi kila ma ya yi shekara bai ɗauki nonon saniya ya sa a bakinsa ba. So dole ne za ka samu wasu matsaloli. Yana da kyau in son samu ne a ɗeba nonon saniya a dinga amfani da shi a rana. In ma baka sha da yawa ba, ko ba za ka dama da fura ba, ka sha ta haka ita kaɗai, ka sha ko sau ɗaya ko sau biyu a rana. Da izinin Allah za ka samu fa'idodi da baka taɓa tunani a jikinka. Na farko, nonon saniya, Allah ya saka mai calcium a cikinsa. Shi yasa idan za ka yi amfani da nonon saniya, in kana fama da ciwon gaɓoɓi da ciwon kwankwason ƙashi, insha Allahu, musamman wanda calcium ya kawo sanadinsa, da izinin Allah ba za ka Fuskanci wannan matsalan ba, za ka ji kana samun lafiya, ko kuma in ma kana kan ciwon, insha Allahu za ka ji ciwon yana warwarewa, yana warkewa. Ka dinga neman wai ma ina wannan ciwon ƙashin yake. Idan kana da tsofaffi, yana da kyau a neman musu nono a daga basu, suna musu wajen rage raɗaɗin ciwon gaɓoɓin da suke fama da shi. Da izinin Allah ma in ya zama jikinsu, zaka ga ma ba sa wannan ciwon gaɓoɓin. Na farko, mu sani cewa idan mutum ya samu karaya ko targaɗe ko gocewa, in za ka bayan an gyara mai, a dinga bashi nonon saniya. Bayan ana bashi nonon saniya, a dinga shafa man zaitun a wajen. Da izinin Allah ƙashin wajen zai miƙe, ba zai samu lankwasa ba. Za ga wasu an musu gyaran karaya, kaga cewa wajen ya tankware, ya yi abin nan. So da za a haɗa, in dai an yi gyaran mai kyau, a samu nonon saniya ana ba wannan bawan Allah wanda ya karye, ana shafa man zaitun a wajen, insha Allah wannan karaya za ta miƙe, wajen ba zai samu lankwasa ba ko tawaya, da taimakon Allah. Haka nan kuma idan da yau mutum, yaro ko babba, zai ƙone, ya samu ƙuna a jikinsa, ya dinga shan nonon saniya, da izinin Allah wannan ƙunan ba za ta ɗauki lokaci ba a jikinsa, za ta warke saboda sinadaran da ke ciki, insha Allahu. Hakanan cells ɗin ɗan adam, wato ƙwayoyin halittar jikin ɗan adam, akan samu wasu sun mutu sanadiyan wasu abubuwa ko shan wasu magunguna da ba su dace ba ko dai wasu da sanadi. So da za ka samu nonon saniya kana sha akai-akai, da izinin Allah wannan cells ɗin naka za su farfado su tashi cikin amincin Allah. Wannan ni'ima ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka ma nonon saniya. A hakanan, kamar yadda na faɗi, a nonon saniya yana gyara matsalan ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwan ɗan adam. Idan kana samun yawan mantuwa, a yawan wasuwasi, in dai daga ƙwaƙwalwanka ne, insha Allah, ko da ma yawan rashin bacci ne, saboda rashin bacci daga ƙwaƙwalwa yake. So ko da rashin bacci kake samu, don Allah ka je ka samu furarka mai kyau, ka samu nononka mai kyau, a dama ma shi, ka je ka sha, ka ga ikon Allah. Da izinin Allah sai ka samu bacci, in dai ba rashin baccin daga jinni ba ne, a jinni ne suka haifar ma wannan, wanda kuma wannan dole sai an yi ma maganin jinni, insha Allah. In dai haka nan ne, matsala ne daga ƙwaƙwalwa, in za ka samu nononka da furarka mai kyau a dama ma kana sha, in Allah da za ka dinga samun baccinka da annashuwa cikin taimakon Allah. Nonon saniya yana rage ƙiba, nauyi, bi ma'ana dai ba ƙiba ba, nauyi haka. In kana jin nauyi an jikinka, kana da ƙiba, Allah ya sa ma kana da nauyi, so in za ka dinga shan nonon saniya, da izinin Allah zai rage ma wannan nauyin. Wannan cikin ni'imomi ne da Allah Subhanahu wata'ala ya ba nonon saniya. A don haka ina kira ga al'umma a sani cewa fa wannan dabbobi da Allah ya bamu suna da albarka, suna da albarka, suna da albarka. A je a neme su, a dinga ƙoƙari ana amfani da su. Duk wani abu da ka sani, kamar yadda na faɗi, na manta, na ce zan ɗan yi magana shi kanshi ko da guda ɗaya ne akan nonon akuya. Nonon akuya, idan mutum yana da paralyze, shanyewan ɓarin jiki, a yawaita bashi nonon akuya. Shi ma insha Allahu Allah zai warkar da shi da taimakon Allah. Za a ga an samu sauƙi da izinin Allah, muddin aka riƙe aka, duk da yana ɗan wahala, amma muddin aka riƙe ana bashi nonon akuya, shi ma in Allah da mai paralyze Allah zai miƙar da shi da taimakon Allah. Waɗannan abubuwa, kamar yadda muke ambato, don Allah al'umma a dinga ƙoƙari. Idan ma kai lafiyan kalau, muna da tsofaffi, iyaye, kakanni, a yi ƙoƙari a nuna musu da wannan abun. Wallahi sai mutum, sai kakanka ko iyayenka sun zuba maka albarka sanadiyan wannan abun, domin yana da matuƙan tasiri a jikinsu. Hakanan mai ciki, idan tana da ciki, a yi ƙoƙari a dinga bata nono tana sha. A tsakani da Allah, Zai gyara mata calcium ɗin jikinta, ba za ta dinga samun wasu laulaye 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 ba. Don haka ina fata cewa wannan abin da muka dan sanar ma al'umma, al'umma za su amfana kuma za su amfanar da wasu ta hanyar yada wannan bidiyo lungu da saƙo, domin ka san kai in ka gani, wani bai gani ba. Kuma wallahi muna nan kamar yadda muka sani, in kai baka sani ba, wani ya sani. Kila kai ka taso, kila baka da tsofaffi, so bi ma'ana ba wai baka da su ba kwata-kwata, kila sun rasu, sun riga sun shuɗe. To masu tsofaffi a gida wallahi sun san irin wahalan da ake sha na ciwon gaɓoɓi, na fama a ce sanyi ne, a ɗauko alabuku a basu, a ɗauko Feldene a basu, a ɗauko Diclofenac a basu, a ɗauko kaza a ba. Da akwai wani abu wai indo da buta ne ko indosi da buta, duka za ga ana ɗura ma tsoho. To wallahi duk wannan abun watsar da su, nemo nonon ka mai kyau kawai ka je ka aje da. Wallahi sai ya dinga zuba ma albarka da taimakon Allah. Duk ciwon nan na gaɓoɓi Allah zai yaye mai. Duk ciwon nan na tsufa da yake fama da shi, sai a ce sanyin kashi, waye waye, da izinin Allah zaka ji sun tafi da ikon Allah. Da wannan ne nake cewa zan takaita a nan, sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. Kar a manta lambar wayar mu kuma lambar WhatsApp ɗin mu 08037624598, 08037624598. Da Hausa 08037624598. Duk sanda ka turo mana saƙon WhatsApp, ko da ba ma kai, in Allah ya da kan wannan lamban, da zarar mun kai mun hau, za mu baka ansa daidai da tambayar da kai insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya yi mana agaji, a huta lafiya.